Ngulde yana Kaduna. Amma kawai in short, kawai ma ni na yi gaba ne kawai, yanzu ba ta comedy nake ba.
Bari in maka wata magana da kake magana tsafi. Duka in warkar da kai. Akwai shekarar da ne noma.
Bilal Bila ya ba wa Ngulde haƙuri. Yadda ake noma na gaskiya daga ɗan wanzan Kano. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fitaccen ɗan kwamedi ɗin nan Bilal Bila ya fito a karo na farko inda ya ba wa Ngulde da masoyansa haƙuri. Bilal Bila da ya bayyana cewa hirar da suka yi da Abdul Gaya, wannan maganar da ya yi katobara ba wai da nufi ya yi ta ba, kuma a yafe masa saboda abun da ya yi. Sannan kuma duk masoyan Ngulde da suka bayyana wannan abu suka dinga yamaɗi da shi kan cewa bai dace ba, bai dace ba, to yana ba su haƙuri saboda Bilal Bila ya zargi cewa an canja maganarsa ne saboda a tada husumiya. To har yanzu dai ba a ji ta bakin Ngulde ba, saboda Ngulde shi dama a Kaduna yake abubuwansa, Bilal Bila kuma yana Kano, wanda hakan ne ta saka ake ta ma abubuwa daban-daban. Wanda hakan dai kwata-kwata bai yi wa fans ɗin waɗannan 'yan kwamedi daɗi ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure danna mana subscribe.
Ma za ku iya koma ku je ku ƙara kallon amsan da yasa za ku ga ba ma yin bidiyo sosai. Bambanci na, ni ina Kano, Ngulde yana Kaduna. Amma kawai in short, kawai ma ni na yi gaba ne kawai, yanzu ba ta comedy nake ba. Abu na farko, ban ce Ngulde ya ci baya ba ko yana wani mataki na daban, ko ba haka ba? Kuma ni ban ma kira sunan Ngulde ko na ce na fi shi ko na ba a cikin question answer na da na bayar ba. Amma ina so ka ƙara playing bidiyon ko a yanzu mutane su ƙara tabbatar da amsan da na bayar daidai ne da wanda na faɗa yanzu da kuma su wanda mutane suke yaɗa ta da ita daban.
So yanzu abin da dai kake nufi a taƙaice, irin like yanzu kai ba harkan comedy ka sa gaba ba.
Yawwa, ina da wasu sabgogi na daban wayanda kawai su nake so na yi, kawai na yi gaba. Ka gane, an wuce gurin kawai yanzu.
Yanzu okay, amma kuma ko za ku ci gaba da shooting tare? That what you mean?
Na? Me kace?
Amma kuma za ku ci gaba da content tare.
Za mu ci gaba da comedy tare.
Shine abin da kake nufi, irin like kai yanzu Kace
Ta kama mana, ta kama. Ta kama, za mu ci gaba da. Na'am.
Eh, to yanzu bari in
Na'am. Ai, network, why?
To yanzu abin da nake son in tambaye ka shine, yanzu dai ku kowa ya san ku abokanai ne. An ce ba a taɓa canza masu suna, shi su sunan shi to. So yanzu wani matsayi kuke kai tsakaninka da shi? Tunda dai shi
Tsakanina da Ngulde wai?
Ngulde Face, ka gane ko? Mutane suna zagin ka akan shi.
Ni Tsakanina da Ngulde ai ba wani abu da ya haɗa ni da shi. Kawai jiya na ga unfollowing ɗina, na ce ni ba zan yi unfollowing ɗin shi ba, sai manaja na ya ɗauki waya na ya unfollowing ɗin shi. Sannan again akwai maganan da ake ya ƙare, misali ya zo ƙarshe fact. Kun ce na ce Ngulde, na ce Ngulde na wuce Ngulde. To jama'a, ba haka nake nufi ba. Wayanda suke tunanin kuma haka nake nufi, dan Allah da ku da Ngulde da duk abokanan shi da suka ɗau abun nan suka canja shi yayi zafi, ku yi haƙuri dan Allah, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Shi ne duk wanda ya canja magana ta ya ce na ce na wuce Ngulde, to ba haka ba ne ba. Kawai kun canja magana ne ko kuma dama wani abu a ƙasa. Ni ina tunanin misali, I'm sorry to say, ku ɗauka haka na ce, yanda ake ɗauko abun ake yayaɗa shi, bai kamata a ce biyan ana yawo da shi ana cewa na ce kaza. Ne na ce ina zagi kaza ba ko na zagi wani. Dan Allah duk wanda yake jin haushi na kan bidiyon nan, I'm sorry, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Upcoming comedians kuma da kuke ta zagi na comment, ni ba haka na ce ku daina comedy ba. Na ce in ba ku fara ba kar ku, in kuna da harkar da za ku yi, makaranta ko na abu, ku je ku. Ba wani abu nake nufi da ku ba, amma tunda dai kun canza magana ta, like maganar ta zama wani abu.
Barka da dawowa.
Labari na gaba kuma a halin yanzu shine wani fitaccen manomi wanda ake laƙabi da Ɗan Wanzan ya bayyana yadda ake noma ta gaskiya, ba irin ta Turawa mai matsala ba. Wannan noma dai da ya bayyana wasu hanyoyi ne inda ya bayyana wa duniya yadda abun sirrin abun yake. Saboda cewa ake yi wai shi duk noman da ya yi sai ya fita da fitarsa, shine ake cewa yana aiki da aljanu, yana aiki da tsafi, yana tsafe-tsafe, yana waye. Wanda hakan ne ya jawo ya fito bainan nasi, inda 'yan social media suka fara yaɗa bidiyon kan yadda yake yin noman, inda ya bayyana cewa ƙarya ne, babu wani tsafin da yake yi, ai duk tsafi ƙarya ne, kawai dai tsantsar ƙwarewa ne da kuma yau da gobe shine ta tabbatar masa da wannan abu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Kuma ga da abin da ka Shi yayi nasa.
Kai ga da abin da ka dogara. Bari in maka wata magana da kake magana tsafi. Duka in warkar da kai. Akwai shekarar da ne noma. Dawa he da na noma buhu 41 a nan a Jalli. Gona 14 na aikata, babu wadda ta mun saura. Musamman na siyo shanu hoton da guda biyu manya-manya. Na sai musu garma da karkabeta. Dawakin Tofa nake zuwa in siyo damin hatsi in goyo a mahin zuwan aje. Duk ran da za su yi huda da daddare he sun ci rabin dami su biyu. Ina tsoma a ruwa ina jefa musu akan tamfal, he sun cinye rabin dami. Da safe zan markaɗa waken suya in dama dusa in ba su su sha ruwa. In zuba musu harawa kafin a ɗaura musu garma mu karya, kafin mu karya ɗaura musu garma. Kana mu zo mu tafi da su aiki. Da ne noma dawa da aka noman buhu 41, kuma kowace kwano 41 ne saboda gudun mutuwa kwano. A jalla aka yi. Wake aka yi mun buhu 17 fari sussukakke tsababbe yur. Maiwa aka yi mun buhu 3. Gero da aka yi mun 9 a jalla aka yi, kowa ya san wannan. Akwai marubucin Ƙur'ani makaranci da ya zo garinmu, amini na ne, rantsewa da Ƙur'ani tsafi nake.
Shi ko bai san ga irin hidimar da kai.
Tsafin yana da wanau, yana Sabon Gari. Can nake zuwa in ɗauko buhunan taki, can kuma in so kayan feshi.
Gaskiya ne.
Na sai inji Jinobo sabo tau. Na sai Best Of, na sai Lila Mida, na sai Menkuzof, na sai Noban, na sai D29, na sai Delbof. Aiki na feshi. Na samu wake sai aka ce tsafi nake.
Da haka kai kuma ka san sirrin abin da ya baka.
Sannan nan kuma dawar da aka tayi ba huka ta bai da ruwa ya zauna. Ba huka ta bai da aka yi mata karkabeta da tarabto. Duk gonakin da aka sa tarabto ta hau. Da aka zo za a yi huda ran bayan ruwa ya daki ainihin tarabtan. Ta kwanta, sai aka sa karkabeta ta shanu aka fashe gurin yana ɗanyensa jagalau, sai aka ɗaura garma a rannan aka huɗe aka shuke a ran. Tana fitowa aka je aka yi mata shaƙe da golden. Tana ɗagowa sai aka raba ta biyu aka ciccire rabi. Sai aka tirza mata noma aka bar ta gindi biyu. Aka zo aka kawo NPK aka daka mata aka mai da huɗa. Kankace wannan aiki gona ta rufe ci aka yi da dodo nake amfani. Ga dodon ina siyowa ina zuba. To don haka duk abin da kai wanda bai wai a lahira ne ake gudu ne, ai rahin hina.
Gaskiya ne.
Rahin sani ake jin tsoro. Kuma masu neman sani a duniya don lahirarsu to ba su san abin da za su tara ba suke neman sanin.
Gaskiya ne.
To shi yasa ake ɗaure kayan yau don tafiyar gobe. Haka ne? Duk abin da ka san shi ba zai taɓe maka ba zai zame maka tsafi shirka ba. Akwai wasan da mu wanzamai muke da dama.
Shi nake so.
Idan muka yi, kai din da nake magana da kai ca za ka yi tsafi nake. Idan aka daɗa niƙa ta ca za ka yi bana sallah, in kuma ina yi ca za ka yi ba za ta karɓu ba. Duk da ba kai za ka karɓe ta ba.
To ai akan ga kukan yi abubuwa ne da hankali zai wuya hankali irin namu na ƙuruciya ko makamancin wannan ya karɓi wannan abubuwa.
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Bilal Bila ya ba wa Ngulde haƙuri da sauran wasu maganganu, inda ya yi regretting, wato ya yi nadama abin da ya aikata. A halin yanzu dai har yanzu ba a ji response ɗin Ngulde ba, amma dai akwai dai ƙanshin cewa Gulden ma ya haƙura saboda masoyansa sun daina yama ɗiɗi da Bilal Bila kan cewa bai dace abin da yi ba. To dama kamar yadda kuka ji, Bilal Bila dai abubuwan da suka faru shine ya fito a hirar da suka yi da Abdul Gaya ya ce shi yanzu ya fi ƙarfin Ngulde kuma ya wuce ajinsa. Kana daga nan kuma kun ji cewa ɗan wanzan ɗin jihar Kano ya bayyana yadda ake yin noman gaskiya Ba irin na kama karya ba da sauran wasu abubuwa da ya bayyana. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.